الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To a ɓangaren farko na magana ta na gabatar da magana ne dangane da maulidin Imam Rida da kuma nuni da su A'immatul Huda waɗanda aka yi ta ƙoƙarin ɓoye su, kuma da yanzu yadda al'amuran suke bayyana. Ba ɓoyayyu ba ne a wayansu, a wajen wasu ne ɓoyayyu, ɓoye da ba su ba ne, suna nan, ba kun ba san su ba ne, an san su, amma wasu ne ba su san su ba. Mu nan ɓangaren an haramta mana tsawon shekaru. To amma Allah Ta'ala ya ga daman wannan lokaci al'amarin nasu ya bayyana, kuma dama alkawari ne Allah da ya yi masu kan cewa zai yalwata su da mabiyansu bayan karanci, zai kuma ɗaukake su bayan zilla. To maganin yalwa bayan karanci, muna kuma ganin ɗaukaka bayan zilla ɗin, wanda martaban su albarkacin su an ga martaban wannan addini. Na wata mata na ga tana wata magana haka, ta ce Trump ya ce zai mai da Iran abin da harshen sai ce great nation. A lokacin yana nufin zai murƙushe, zai kawar da nizamin da ke iko ne, sai su mutanen su sami 'yanci ƙarƙashin Amurka, su Amerikan ce. To haka yake nufi a lokacin. Wato sai ce zai mai da Iran ƙasa mai great, kamar ya ce babban ƙasa. To kuma daga baya kuma sai hujjojin suka ɓace mashi, sai yana cewa ba za su mallaki nukiliya ba, ba za su yi missile mai nisa ba, ba za su yi mene ba. Kuma sai kuma ya koma kuma a buɗe mashigin Hormuz. Ka sanan maganganu da kai ka ce shi ma bai san abin da yake so yi ba, zai kaza yi kaza. To ƙarshe sai ce to abu ɗaya ne ya nasara a kai cikin duk manufofin nan nasa, ya mai da Iran great, great nation again. Ka ya mai ta great. Ashe fa akwai power haka, akwai super power da ba gane ba. To yanzu an sa akwai super power. Yanzu har su waɗanda ake ce musu sauran super power suna ce su ma sun fara firgita da ganin wannan power. Wannan kuma ko me za ka ce, da zai na karkar magana cewa wasu suna ƙoƙarin su ce ai ya ji dama can su tsohon civilization ne, su dama su ma suna da wayewa, su masu kaza kaza kaza, duk haka ne, haka ne. Amma sun riƙe addinin Musulunci, sun riƙe a'immatu Ahlul Baiti ne, shine dalili, ba wani ba. Shi kenan, illa iyaka. Ba wasu suna tinƙaho da suna da kuɗi ba, cikin wasu waƙoƙin suna cewa eh, ashe ba manyan mai shiga manyan motoci ne da zinarori da sauran, ba nan ɗaukaka take ba. Kun ga inda ɗaukaka take, kun ga inda ƙarfin ƙarfafa duk ya haɗu. Har yanzu ba sun daina ba ne, suna nan bakansu. To na sha magana da mawaƙan harka kan abubuwa daban-daban, wanda yake sai dai in maimaita wa'insu abin da na sha faɗa. Da farko, waƙe ɗin wata wasila ce ta isar da saƙo, kuma a lokacin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi ya yi amfani da wasa'ilin da suke samu mu a zamaninsa, ciki har da waƙe. Akwai kasuwan Ukaz da aka riƙa ci shekara 4 kamar kasuwar baje koli ne, wanda akan je a baje kololi daban-daban, ciki har da waƙe. Ta nan ne aka sami mu'allaka ta ai. In aka sami fitattun mawaƙa suka fi sai a zaɓi guda ɗaya. A shi ne aka zaɓi mu'allaka ta nan da aka rataye waƙoƙinsu a Ka'aba tun a jahiliya kenan. To ana baje kolin hajoji ne daban-daban. Cikin hajo akwai fatu ne, aikin takubba ne, dabbobi ne, ƙere-ƙere ne, sake-sake ne, sassaƙe-sassaƙe ne, ga su nan, ga su nan. To ciki kuma har da waƙe, da su mutane masu ji da harshen su. Za ka ce shi Manzo Allah shi ma yakan je Ukaz, shi kuma shi ma ya baje kolin wa'azi. Kaga amfana da abin da ke samamme a zamani wajen isar da saƙo. Sannan kuma har wala shi kusan ana da wanda yake waƙe muhimmin al'amari ne, shi suna da nau'o'in adab iri-iri, suna da waƙe wanda shi suka fi fifitawa. To kuma akwai huɗuba, akwai ma abin sai ce masa rajas, kirari. Shi kuma akwai kirari da akan yi wanda shi ma akan yi shi da ɗan kafiya kafiya, ba waƙe ba ne, amma dai aka riƙa Mutum ya tashi koda wajen fagen fama ne, sai fara ma kansa kira, sai shi kaza kaza kaza, sai ga yana jejjera kalmomin da hikima ta yadda za ka gansu kamar yana waƙe, don suna ɗan ƙarewa da ɗan ƙafiya haka, amma ba a wazanin waƙe ba. To suna da waɗannan nau'o'in. To kuma duk an manzo Allah ya amfana da su. Sun haka yake da mai waƙensa Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit mawaƙin manzo Allah ne. To an ce akwai amul wufud, lokacin da bayan fatuhu Makka da manzo Allah ya koma, sai ya zama garuruwa daban-daban da ƙabilu daban-daban suna ta zuwa suna karɓar musulunci, kowanne su zo su yi. To shi ne anan ne waɗansu mutane da suka zo wanda suka kira manzo Allah ta bayan gida. Bayan gida ce to shi ke haka ne. To wanda da zai yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun, ai dangane su ta sauka. Sai suka kira shi da sunan shi gatsar, suka ce yawa ne, fito ka faɗa mu faɗa. Sai manzo Allah ya fito. Sai ne suka ce masa, mu suka yi kansu kirari, suka wasa kansu, su gwaraza ne, ba a sami gwarzo irinsu ba, su kaza su kaza, ba a taɓa cin su da yaƙi ba, su kuma sun iya. Suka dinga wani kuɗa kansu. Ba sun gama kansu kirari, sai suka ce ma mawaƙinsu, tashi kai waƙe. Ya tashi ya rera waƙoƙi, ya wasa su, ya waƙe waƙe. Sai lokacin Hassan bin Thabit ba shi a wurin, sai manzo Allah ya aika a kira shi. Akan hanya ya ce me suka ce? Aka gama kan son ya doki kansu ɗin nan kamar magana dizo. Suka gaya mashi waƙen da ya yi akan hanya, ya haɗa baitoti. Yana zuwa sai ya yi musu raddi da waƙe. Suka yi shuru. Sai suka ce ma mai kirarinsu, shi mai tashi, hadib mai hadib kai mai hudubansu, tun da suna da huduba, hadib ɗinsu shi ma ya miƙe huduba. Shi ma sai miƙe huduba, ya huduba, shi ma irin kira ya ki masu kira, ya dinga cewa su ne ka, su ne ka. Sai manzo Allah kuma shi ma ce mai kirarinsa, shi ma ya miƙe mai hudubansa, shi ma ya jera ya musu raddi. Sai suka ce ka in hadha rajul la mu'ta, kai wannan mutum an ba shi komi, sha'irin sa ya fi namu, haɗib ɗin sa ya fi haɗibin. To sai suka musulunta. To ka gani, wato kaga an amfana da wannan. To kaga an amfana da wajen mahallin amfani da waƙe daban-daban ne. An yi amfani da waƙe wajen isar da saƙonni. Kuma kun san lokacin da akan ta a cikin waƙe akan wasu abubuwa daban-daban. Akwai abin da ake ce masa habaici. To lokacin da aka yi aka kwama kamar kwamawan Badar, da Ƙuraishawa suka koma suka shiga waƙe-waƙe, su kuma aka yi ta waƙe, aka yi ta masu raddi. Za ku zai na rubuce. Sannan kuma aka Uhud kuma da aka kuma sai suka yi shammati, wasu su ma sun yi kaza a Uhud, su ma aka dinga masu raddi. Raddi za ka ga yana nan duka ga an sajjala su, ana za ka ga ce za ka ga wannan waƙan da akwai wasa da ke mai rafa, wane ya waƙa yana rafa ɗin dan uwansa da aka kashe, wani kuma ya rafa akan wani ya yi waƙe yana raddi ga wancan da ya ce kaza. Duk Ƙuraishawa suna yi, ana musu raddi da waƙe. Ta wannan waƙoƙin ne ma muke iya fahimtar tarihohi da yawan gaske. To kuma kun ga ainihin a musulunci an ɗauko waƙoƙin jahiliya don kiyaye harshe, don a san, don harshen Larabci aka saukar da Alƙur'ani. Don sanin Alƙur'ani ana bukatan a san lugar Larabci, don yadda mutanen suke amfani da shi a lokacinsu, don da lugansu aka saukar. Saboda haka ake karanta. Don haka sai aka tantance waƙe-waƙensu, da yake waƙe-waƙensu dama waɗansu daga a yi ma doki, sai a yi ma yaƙi, sai a yi ma wasa takobi, sai kuma a yi ma mace. To waɗansu waƙoƙin nasu akwai batsa a ciki, to sai a ciccire wanda ba za su faɗi ba in aka muna magana. Har ma cikin wanda aka yi ba a musulunci za ka ga cikin da aka ce mun cire baiti biyu domin ya muna magana a ciki, a bar wannan ba. Ko kuma a ce an cire baitoti kaza saboda a ciki ya soki lamirin manzo Allah ciki, sai a cire baitocin a watsar. Haka da aka basu domin mu san Larabci.
Kuma dai har wala mu san tarihi, don wa'annan suna nuna mana abubuwan da suke gudana. Mawaƙa suka yi waƙe, kai da kanka ba sai an gaya maka, za ka ga a lokacin suna waƙen abin da ke faruwa ne a duk lokacin da ake waƙe. To nan ma bisa an yi amfani da waƙe ta hanyoyi daban-daban. 'Yan mulkin mallaka da suka zo suka gane mu ma sai suka zo mana su ma da waƙe. Lokacin da ɗan mulkin mallaka ya sa aka yake neman a nuna masa, a noma masa gyaɗa, sai sa ta aka yi gasan mawaƙan gyaɗa, aka dunga waƙe. Wurin da ya waƙan gyaɗa ya waƙe ta a bar kaza, aka sa mutane suka yi ta noma gyaɗa, Bature ya kwashe ya yi Ingila da shi. Kaga shi ma ya gano wayan, ya amfani da waƙen wajen. Wato a lokacin kuma kamar 66, shekara ta 66, yau shekara 60 kenan daidai wa daidai ko, lokacin da aka yi rikicin Nigeria. To an ta waƙe-waƙe a daidai wannan lokacin. Ina jin wannan jin farkon rigiman da aka fara, ina jin watan, na jin ko June ne aka fara rigima, sai aka yi watan Mai ne, watan Mai, wata ya wannan ne ko aka fara rigima a ɗan kashe-kashen nan da aka yi. To sai kuma aka zo aka maimaita a watan Julai na wannan shekarar da. To duk mawaƙa aka samu suna waƙe, da masu zube da masu kiɗa, har lokacin kamar Shata ya yi waƙe, "Ni dai roƙon da na yi a bar tashin hankali." Ana kira ga mutane a daina irin waɗannan abubuwa da haka. Duk lokacin da ake son a wani abu, sai a nemi mawaƙa da masu yi na kiɗa da masu yi na rubutattun waƙoƙi, duk sai a neme su da su yi waƙe domin kai saƙo ya zuwa ga mutane. Saboda yana da sauƙin, mutane suna da saƙon nan da nan za su iya ji su fahimta. Saƙon na zuwa da wuri. Ko lokacin nake wani mu'tamar naku da nace, ai na lura ma lokaci in aka je ko wa'azi ne, in kafin a yi wa'azi ɗin nan aka ce to mawaƙa su ɗan fara ɗan yin waƙe, sai na miƙe sai ce to ai na gama duk wa'azin sun riga sun gama. Sai su mai, sai su kawai zan ga su waƙen ne sun mai da wa'azin ma a cikin waƙe. Lokaci kuma haka nan kusan ma duk lokacin da aka yi magana kuma aka tashi, sai wasu su zo su maishe shi cikin sigan waƙe. Nan da nan ana fahimtar shi. Nan da nan zaka waƙen da yana tashi a tsakankanin mutane, kuma yana da kyau, amma yaɗa shi ɗin, yaɗa shi yana da kyau. Don waƙoƙin Hausa da suka wanzu saboda ainihin dake wanda aka yi ne na wanzar da su, don da sun ɓace. A mako guda biyu ni da Muhammad da Hassan, na ce masu Ɗan Kama, duk ba su san Ɗan Kama ba. Na ce, "A'a, yanzu ba ku san Ɗan Kama sam, ba ku san Ɗan Kama ba. Kai, wayannan su ba Hausawa ba ne." Na tsaya ina ta ba su labarin Ɗan Kama, shi waƙe yake, amma komi yana maishe shi ta fuskar abinci ne. Duk mawaƙin da ya waƙa shi kuma sai ya nemi masa, na rera musu waɗansu waƙoƙin ma, wanda ga har da waƙoƙin sojoji da aka yi lokacin yaƙi, duk su ma suka kawai aka maishe shi kan girki. Duk gaba ɗaya koma kan shi, ai shi da ba ku san Ɗan Kama ba, wasu ɗan kwaro. Shekaran jiya ma na tambaya san, ka san Ɗan Koli? Ya ce bai san Ɗan Koli ba. Kai dai ba Bahaushe. Shi kenan, kai dai ba Bahaushe ba ne. To yaran mu yanzu su bare girma Abuja nan ba abin da suka sani. To saboda kaga kun san yadda aka ƙoƙari aka rayar da waƙoƙi ɗin nan, an rayar da su ne. Gidan rediyon Kaduna nan da ya nace akan yin waƙen, har ya zama ya zauna, mutane suna ta sauraro. Shi kuma su kuma mutane, na sai na wani lokaci ina ma waɗansu mutanen labarin shekarun baya ne can, na magana da su ya kai shekara ya ma fi 20, na magana da su nake ce musu ai shi Bahaushe ƙarfin ji ne a wurinsa. Komi da komi yana ce masa ji ne. Saboda haka, saboda shi kunne ne muhimmi a wurinsa. Saboda haka ma hawasul hamsu ɗin nan ya maishe su guda biyu. Ya ce masu ji da gani, ya gama. Ban da gani duk sauran su su ji ne. In ya ɗanɗana sai ya ce ya ji da zaƙi. Ya ji. In ya shaƙi ƙanshi na turare sai ya ce ya ji ƙanshin da daɗi. In an zungure sai ya ce ai na ji ka zungure. Shi yana ji ne kawai.
To har ina ta musu bayani da Arabiya, amma nake musu bayani ce ai shi Bahaushe shi ji ne kawai a wurinsa. To da aka kawo shayi sai suka ce to gashi nan Isma'il shayi. Tun da na ce ai shi shayi, aka ce ga shayi nan ka ji. Saboda mu ka san zan ce musu kuma na ce ko mu ji muke cewa ko mu ji ne. Saboda haka kunni muhimmin abu, saboda haka ana batun cewa rediyo muhimmin abu ne da sun isar da sako ta hanyar aji, muhimmin abu ne saboda mutane suna sauraro ne. Da yawa an kai rubutu ɗaiɗai ke iya karanta maka, amma an kai magana nan da za su ji. To shi kuma waƙe nan da nan za ka ga su sun iya, tun ba ma mata ba, ai fa nan da nan suke iya waƙoƙin nan. Kanan da kai suka sun haddace waƙoƙin. Yara ƙanana duk sai ga sun yaƙoƙin da ake duk sun haddace, in ana waƙen duk sai ga duk sun iya. Lokacin irin zaman Ashura ɗin nan, ai duk sun haddace waƙoƙin nan kan kam a kansu yake nan da nan. To kaga hanya ce ta isar da saƙo cikin sauƙi. So sannan kuma kamar wajen na mata, muna cewa ainihin idan mace ta karya murya yakan zama ya zama wani abu daban idan ta karya murya. Amma in ta yi plain murya, plain, akwai sha'irai mata da yawan gaske, amma suna karanta waƙensu ne da murya ba karya murya ba, murya plain murya. Amma yanzu bai da kawai murya ne suke suna karantawa, amma ba suna rera shi da rangwada ba.
Ba wani salo a ciki.
Eh, ana yana tafiya kamar ta ana za ka ga sha'irai da yawa na Laraba mata suna yin karanta shi'ir ɗinsu, shi karanta shi'ir ɗin suke, amma suna karanta shi ba wai ya yi kama da rera, amma ba da karya murya ba. Karya murya shine wanda yake ake rangwada shi har ma ya bada sha'awa, kamar yadda ya zo alƙur'ani: "Wala takhda'na bil qawli fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad." Ana wancan karon da ko zuwa nake ba ku bayanin cewa akwai wani mutum da ya riƙa jin muryan Zabiya Yar Goje, sai je yana son ta. Da ya tashi ganin ta sai ga wata tsohuwa tukub tukub. Shi da yake murya ya ɗauka wata, zai ce wannan ita ce Zabiya Yar Goje, sai kuma shi na ashe tsohuwa ce, shi bai sani ba, saboda muryan shi muryan ya je ji daɗi. To kaga saboda mene ita Zabiya Yar Goje ba ita kiɗa take, na kiɗa ne, waƙen kiɗa ne, ainihin irin wanda yake ana karya murya ne. Shi yasa da plain ne ma ba zai damu ba, an fahimta ai. To shikenan. Amma idan mata suka karanta waƙe da murya ɗaya, ko mata biyu zuwa sama suka yi murya da murya ɗaya, duk ko sun rera ba komai, na mace ɗaya ne. Shi ma wannan fahimtar wasu ba'adin malamai ne, an fahimta mace ɗaya ne ta karya murya tana waƙe shi ne ba so. Amma idan suka yi in suna da yawa, an fahimta da murya ɗaya, kamar yadda su ake waƙe nan suna amshi ɗin nan, duk ba damuwa. Ko kuma duk gaba ɗaya su rera da kalma da ko wasu su tsaya su yi waƙen tare, amma tare da murya ɗaya suke, su uku zuwa sama misali, ba ka da iko ka ce wance kake sauran muryata, wannan ba damuwa, ko da an karya murya ɗin da waƙe ɗin, tun da dai mutane suna da yawa masu waƙen shine. Sannan kuma dai da yake ana rubutattun waƙoƙi ma, ko ba a karanta ba, hana karanta ma, ko ba a rubuta ko ba a rera ba ma ana karantawa. In an rubuta, masu sha'awan waƙe su sukan karanta waƙoƙin ai. Ana ban san ko mun sun da mutane sun damu da waƙe ba su rubuta. Na sa a can tun sittinoni na san waƙen wannan Mu'azu Hadeja, wanda yana da littafi, majmu'a na littafin waƙoƙin Mu'azu Hadeja ne, wanda na san haɓar lokacin muka riƙa karanta waƙoƙin nashi a lokacin, yau wajen shekara ba ma wajen shekara tun 66, yau shekara 60 da dai wa. To littafi yake da shi kusa na waƙe kan ko da yake akan sa shi a rediyo lokaci yana yin waƙe, amma dai shi wannan littafi ne ya tattara waƙoƙin shi, ko kuma waƙoƙi ma na wa'insu masu waƙe. Da akwai na Mudi Sipikin wanda lokacin na karanta wasu advanced level, yana cikin wanda ya fito a cikin syllabus na abin shi ma majmu'a ne na waƙoƙi na shi Mudi Sipikin da aka tattara. To haka nan waƙoƙi in aka yi su a rubuce ma ana iya karantawa ai. In aka sabar ma mutane su iya su riƙa karantawa, ba wai su lalle su ji da kunni kawai ba.
Su iya karantawa ko da ba su ji mai karatun yana yi ba. Kamar da ke ce, mutane suna da ƙoƙari wajen ji, ba su da ƙoƙari wajen karatu, amma ana iya ƙarfafa musu gwiwan yin karatun ai ya zama ka suna karantawa. Na san cewa lallai karatu yana da sauƙi, yana da ɗan wahala, ji ɗin ya fi sauƙi. Yanzu hanyoyin yaɗa shi ga su nan ana ta yi, ga tun ana fayafaye na kana cewa CD, an daina yin CD a yanzu ko an daina zanen faifai yanzu. Ana mai ake ce flash ake yi. Kowane ma shi ma flash ɗin kila ya zama tsohon yayi, tunda kullum komai sai ya dinga ya fito, sai ya zama ba a yayin shi kuma. To shikenan, duk abin da yake samu a wani daidai lokacin da shi za a yi amfani wajen yaɗawa, da kuma wanda yake hadda banda sauti, hadda kuma sauti mai hoto har wala shi ma kaga shi ma dai hanyoyi ne na yaɗawa, insha Allah al'azim. Yanzu kuma da yake ma yanzu mun fara gidan talabishin. Kwanakin bayan ɗan bayanin cewa talabishin na ma ya ɗan sami tangarɗa ne saboda wanda muka yi muka ɗauka a matsayin service provider ɗin, saba ɗin su yana ba mu matsala, ashe yana ɗaya ga cikin ƙasashen Larabawa nan ne da yaƙi ya shafa, saboda haka yana ta mashaƙo. Amma muna nufin za mu canza, ma kusa gama shirye-shiryen canji ɗin. Kaɗan ya rage muka canza da same place and frequency kawai za a ba mutane, sai su canza zuwa sabon frequency ɗin, zai zama baya mashaƙo. To kuma a ciki akwai za a fara shirye-shirye wanda suke kai tsaye, ba wanda aka sajjala ba. Yanzu ana gwaji ne, ana sa wanda aka sajjala, amma nan gaba za a zauna a studio a magana da mutum, a gan shi kai tsaye ana magana da shi, har ma a bugo waya. To a ciki akwai shirye-shirye daban-daban. Kun ga zai zama akwai lokacin da su mawaƙa suke da nasu shirin kenan, insha Allah. To muna fata mu ga an sami ci gaba fiye da yadda ake yanzu, insha Allah. Ai wannan shine karo na biyu da aka yi wannan taron ko a nan kenan, don dama ana mota marori wanda kuma kawai da zaɓe ya kasance daidai lokacin maulidin Imam Rida alaihi salam, kuma daidai wani lokacin da akwai ashiratu ayyamin mubaraka da ake daga 1 ga wata har zuwa 10, har zuwa 11, kai zance 1 zuwa 11, wayannan kwanaki 10 ranar Sayyida Ma'asuma, yar uwan Imam Rida, ran 1 ga wata aka haife ta. To kuma shi kuma aka haife shi 11 ga wata. An ce ma tana hanya ne na zuwa gare shi daga Madina, suka tashi suna za su je inda yake, lokacin yana zaune a wani gari da ake ce ma Maru. To sai rashin lafiya ya same ta a Qum, sai a nan sai ta rasu. To sai aka yi kabarinta a wurin a Qum ɗin, ana zuwa a ziyarce ta. An ce wanda ya ziyarce ta ga faɗin Imam Rida, man zaraha falahul janna. To ana tunawa sai kuma kabarinta ya zama mahallin karatu, yanzu ya zama babban cibiyar karatu na mabiya Ahlul Baiti, har ya saboda samuwan jamhuriyar musulunci har ya fi Najaf yawan ɗalibai da malamai. Da can Najaf ita ta fi kowanne ƙarfi a da can. To amma saboda samun jamhuriya sai kuma ta yi ƙarfi sosai, sai har ma ya zama ainihin ba ɗaya daga cikin fiye cibiya yanzu na karatu na Ahlul Bait. Nan ba za mu iya cewa ya doke Najaf ba, saboda Najaf har yanzu akwai manya-manyan malamai a nan suke. To amma ainihin yawan ɗalibai da suke tuɗaɗa wajen karatu lallai na kuma ya fi yawa halin yanzu. To da yawan makarantu wasu kuma ma idan ma Najaf ɗin ya musu ɗan ƙunci, sukan koma Ƙum ɗin ne don ya fi sauƙi. To albarkacin zaman ita Sayyida Ma'asuma a wannan mahalli ne. To wayannan kwanukan akan riƙa tunawa da su. To kuma kamar yadda muka ce, wayannan riya da ɓangaren raya al'amarinsu, raya al'amarinsu, yanzu mutane suna fahimtar su, alhamdulillah. Kuma in suka fahimta, suna fahimtar koyarwar da suka yi, suka ce ashe sun an mana komi, an riga an mana komi, namu bi, sai dai da yawan mu ba mu san abin da aka yi mana ba. Yanzu ne ake, alhamdulillah, ake fara fahimta. To dai wani lokacin kuma ɗan yi abubuwa daban-daban, ko Ko Asabar da ta wuce nan yan aka gama aka mara makon Shehu Usman Dan Fodiyo. To shi ma na yi magana wanda a zuna maga ana sa ABS maganar da yi wancan Asabar ɗin. Shi ma da irin wannan maganar na tsawaita akan irin wannan abin da ake yi, aka kurno mana kai da shi na shuka mana ƙeya da ana nema da rana tsaka a murƙar tarihi a ce mana wai akwai wai faɗan ƙabilanci aka yi, wai su Fulani ne suka zo suka ci Hausawa da yaƙi. Wasu mutane suna da an wasu su wai su Hausa zalla ne, wasu Hausawa ne. Sai na ga wani wai gwarazan Hausawa da aka dinga jera gwaraza. To ku abin da kuke ta cewa Hausa Hausa, a tsammanin ku Hausa jini ne? Sun ce wai jini ne, jinin wa ne? Akwai wani mutum ne sunan shi Hausa ya yi Hausawa. Hausa ƙasa ce, don da suke zaune a ƙasan su ne Hausawa, har da Fulani da ke ciki, da Borno da ke Borno. Shi ma Borno na san ba a sa Borno a cikin ɗaya bakwai ɗin ba. Da ya ji haushi zai ce ban yarda ba, za ba ba. Ɗaya bakwai ɗin sun sa Gwari da Nufe da Yoruba da Kwararrafa, amma dai su Hausa ne suka yi kiɗansu da rawansu. Su Nufe ba su ce musu su ɗaya bakwan ba ne. Suna su akwai harshen Nufa, akwai na Yoruba, akwai na Gwari, akwai na Jukun, su ne akwai. To amma dai suna zaune su ma duk a ƙasar Hausa ne, kuma suna magana da harshen Hausa. Suka ce wai wa'annan suna da wani harshe ban da Hausa. To Zamfara da Yawuri da Kabe ai su ba su da wani harshe ban da Hausa, amma an ce an sa su a ɗaya bakwai ɗin, kawai ganin dama ne. To su kuma su Hausa bakwai ɗin menene asalinsu? Sun ce Bayajidda ne. Waye Bayajidda? Bahaushe ne? Na tambaya ne, Bahaushe ne? Menene shi? Sun yawa sun ce Balarabe ne. To ko ka ki ko ka so, kafin in ma daga Bagadaza ya zo, ba jirgin sama hawa ya zo ya a Daura ba, ya biyo ta ƙasa ne. Kun san ta inda ya biyo? Ta Borno. Na san Borno zai ce haba, ai ya ji daɗi. To ko ka ki ko ka so, sai da ya zama Borno kafin ya zama Daura, sai da kafin ya zama Bahaushe sai ya zama Barbare. Ai ta Borno ya zo. An ce lokacin da ya zauna a Borno ɗin mai ma shi mai sarkin Borno ke, sai ga yana tashi, sai fara jin tsoron shi. To da ya ga alama zai zama rigima, shi ne sai tashi ya yamma. Da ya fara zama a ƙasan Borno ne shi ba ya ji da shi Balarabe ne. To kaga ita da shi Balarabe ne, kaga 'ya'yansa mai jinin wa suke da shi kenan? Yawa, to Laraba bakwai kenan. A to in dai jini ne, in dai jini ne, Hausa ba jini ba ne. Mun za faɗa ba ɗaya ba, Hausa ba jini ba ne. Ku gane, ba jini ba ne. Kun ga inda Iran ta bambanta kenan. Yadda in kaga tarihin Iran ya so ya ta kamar tarihin Hausa. Su ma ƙasa ce. Su Farisa da kake ji fa ake cewa Fasha ɗin, to shi ma ɗaya daga cikin daulolin da suka tsoro Ilam suka fara bayyana, tsohon tsohon civilization. Ana nan wani sake bayyana, wannan ya sai Fashi suka bayyana. To sai aka samu wani sarki duk har haɗa waɗannan ƙabiloli daban-daban ya yi daula guda ɗaya. To sai ta ansa sunan Fasha, sunan ɗaya daga cikin waɗannan daulolin, sai ta ansa sunan Fasha. Sai kuma yanzu suka canza ma sunan ƙasan suna daga Fasha ko Farisa da Hausa, kamar da Hausa ke cewa, ko Furs da yadda ake faɗa Larabci, suka ce Iran. Kun san ma'anan Iran? Ƙasan Aryan. Su wane ne Aryan? Wasu mutane ne su kuma da suka bazo daga can arewa, sunansu Aryan. Yadda kuka ga Fulani inda suka zo ƙasan, haka su ma Aryan suka je. Su ma makiyaya ne, suka bazu suka shiga ƙasan Farisa, suka cakuɗe da Farisawa, Suna da masu ilimi, masu hikima da sauransu da sauransu suke zama. To har sai ya zama na yanzu saboda bajewan Aryan a cikin Farisawa, sai ma suka ce su Aryanawa ne, sai suka ce Iran, sun kuma ƙasan Aryan. To yadda kaga Fulani suke, haka Aryan suke, ba wani bambanci. Su suna ji da kansu cewa Aryan sun fi kowane jinsin mutane daraja. To har Imam Khomeini a Kudus bayan revolution yake cewa to babu fifiko tsakanin Aryan da ba Aryan ba, Aryan bai fi wanda ke ba Aryan ba, mutane ne kawai. To inda su Mogol ma ya ci, Mogol sun ci Farisa da yaƙi, su kuma Mogol maguzawa ne, su suna bautan sama ne. Wai sama ita ce, in aka yi cida sai kaga an fara rigima, an fara wa ya fusa ta sama, a dunga ce wa ya fusa ta sama, a ce gashi nan wai ba a shanya a rana. In sama ta ga kayi shanya a rana sai ta ci da ɓuru, sai ka ji a hadari an fusa ta sama kenan, sai a zo da wanda ya shanya a rana a fille masa wuya. Hukuncin kisa ga wanda ya shanya a rana, sai dai ka busar da tufafinka a rumfa da wuta. Dazawa, amma in suna yaƙi ba su jin tsoro, takubansu kamar adda, ga ƙarfin tsiya, biyu tsara suke kawai. Su kawai suka kutsa Iran, suka ci Iraniyawa da yaƙi, suka yi mummunan ɓarna kuma. Amma da yake Iran suna da civilization, sai suka iraniyantar da su, su suka baje suka zama Iraniyawa. Ba yanzu ba yadda aka ji kana mutum gori ana ce mashi kai wannan Mogol, ko ana ce wannan kai Aryan kafin, ko kai wannan Fasha ne. Akwai lardin Fars wanda shi ne asalin inda Farisa ɗin suka fito, ko wannan kaza ne, duk cikansu sun haɗe sun zama a guda. Lokacin da aka yi mana abin da aka yi mana shi a Zaria, wasu mutane yan suka ce ko wasu irin mutane mu a nan, mutum ko mai addinin shi ko mai kabilan shi ba za mu taɓa yadda a yi mashi a cuce shi mai shiru. Suna da ƙabilu amma sun dunkule sun zama a guda ɗaya. Kuma abin da musulunci ke ne haɗa mutane. To wannan sai aka zo bayan muna musulmi, wai an zo ana shuka mana wai mu ƙabilu ne. Kuma sai mutane suna sai wai Hausa wai ƙabila ce. To 'ya'yan waye? Hausawa mutane da suka fito daga sashi sassa daban-daban daban, zaman wurin ya maishe su Hausawa. Kuma in aka bi DNA din da aka bi DNA yanzu ana iya gano asalin mutum ta DNA. To an binciki DNA na Hausa ya nuna su Turawa ne. Har sabin ya fazilin scientist suka ce wani amma ba ne haka, a ce zai to mutane haka suke, su je wuri su zauna a wuri sai su zama mutanen wurin. Turawa suka fara zama suka su duk suna da hasken fatan suka zama baƙaƙe saboda muhallin da suka zo. Wasu kuma suka zo daga sassa daban-daban aka cakule, kowa ya kawo gudunmuwansa aka zama abu guda. To abin da ya fi duk daga cikin abubuwan da suke shigo mana, wanda duk suka shigo ƙasar nan, wanda ya fi kowanne, ko gaya mini shi a kalma ɗaya. Yawa, Islam. To shi Islam yana mai da al'umma abu guda ne, ƙabilu suna haɗewa ne. Shi manzon nan ya zo ya sami ƙabilu ne suna rigingimu, zuwansu bayyanansa aka kawo ƙarshen faɗar harbar basus tsakanin Banu Taglib da Banu Bakar, wanda suka shekara 120 suna yaƙi. Idan ya je Madina kuma ya kawo ƙarshen faɗan da aka shekara 150 ana yi. Ausu da Hazraj suka haɗe suka zama abu guda, suka so ana ce masu Ansar. Ba suna nan Ausu da Hazraj ɗinsu, amma sun zama mataimakan Annabi. Suka haɗu da Muhajiri, aka kafa al'umma sunanta al'umma musulma. Ita ta bazu ta haskaka duniyan nan. Duk inda musulmi suka je suka cakuɗu da mutanen wurin, su baje su zama mutanen wurin, su haɗu da mutanen wurin. Haka nan abin ya faru.
To amma yau sai aka zo, Bature yana neman ya zo ya turo mana rigima. Ko wani clip da na gani, wani tsohon ma'aikacin CIA yana bayani, ya ce yanzu abin da suke yi, shi ke bayani abin da CIA suka, America suka yi ta yi, yana faɗin irin ta'asan da suka yi a ƙasashen duniya. Ya ce daga cikin abin da suke, sai ce muna amfani, muna shuka gaban ƙabilanci, mu dinga tura ƙananan ƙabilu su yi faɗa, mu ce ana danne su, ba su haƙƙi, mu taimaka masu a tada rigima, a yamutsa ƙasa. A ya ce ɓarnan da suke, ya ce yanzu a 'yan shekarun nan ya estimate sun kashe sama da mutum miliyan 6 a kan rigingimun da suke haddasawa. Shi kuma ma'aikacin CIA ne, ya ce sun kashe, ya ce kowane miliyan 6 na estimate kawai ka estimate su kama mutum miliyan 6 suka kashe a duniya a rigingimun da suke haddasawa. Da ya ce da na addini, da na ƙabila, da na ɓangaranci, da mai ko ina suka je su haddasa wannan fitina ɗin. Sai ce to har na ga wani clip na ba na ga clip na ga wani wata ina tsammanin mutumin dai Borno ne, cikin kabilolin Borno, ta ce to kun gani mu ake rigiman nan da ake kawo mana ana ce mana Boko Haram, kun ga tushen shi tun daga nan ake kitsowa nan ku ta faɗa, ana ƙoƙarin a ba musulunci mummunan kama, a ce shi ta'addanci ne. To sai suka kowa sai suka ce to a ce wata kabila ce yar ta'adda, sai a faɗa da kabila. Kuma waɗansu da yake an talauta mu, kan san wani abu aka sa aka farkon hanyar da ake mallaka mutum shi ne abu a talauta shi. Wannan wata hanya ce da ake hatta mafarauta suna amfani da shi. Kusan masu farautan ragon daji, ragon daji mafaɗaci ne, yana da ƙarfi, kuma in ya ja baya ya kawo tunki, sai dai zai karaya ma mutum cinya. Saboda haka wanda ake kama shi na da wahala. Yadda masu kama shi abin da suke shi ne sai sa masa tarko. Ragon daji in suka kama shi sai kama shi, in ya riƙe shi suka same shi a tarkon sai su bar shi ya take ciki da tarkon, ba a ba shi komai, ba abinci, sai ya kwana kamar 7 ya galabaita. To sai su ɗauko shi, sai su kawo shi gida, sai su ɗaure. To sai su zo da ɗan dussa ɗan kaɗan sai a bashi. Yana ganin mutum sai ka ga ya ƙosa a ɗan san mashi, sai ɗan san mashi ɗan kaɗan, ba zai bashi ya ƙoshi ba. Sai zuwa can sai sake ɗan zuwa haka nan sai ɗan san mashi, har dai ma sai bashi a hannu, sai ga hama hama ya cinye hama hama. Ba in ya da ya ji motsinsa mai zai tunani ya abinci za a kawo mashi abinci, sai ka yanzu sai ya zama abokinsa. Ana nan ana nan sai ka ga ya laƙwas ya zama ɗan gida, sai da aka sarrafa shi. Da ko yadda aka kawo shi a dajin nan ya ja baya ya kai tunkuyi, haba mai gida ai sai dai karya masa cinya. To wannan dabaran in kana son ka bautar da dabba ka yunwatar da ita, sai ta ga to shine ake amfani da shi wajen mallakan mutane. A yunwata su ne duk inda ake so a sarrafa mutane, a kai yunwa. Idan mutane suka zama abinci ya gagara, to ko duk abin da za su samu abinci za su yi. Shi za ka ga yanzu mutane su duk sun idon su ya rufe, neman kuɗi kawai suke yi. Saboda haka da za a ce ga kuɗi, ka yi da'awa ka ce Hausa zalla, za a baka kowane wata za a baka miliyan 5 kowane wata, miliyan 5 kawai ka dinga cewa Hausawa ne mutane 'yan asali, duk baƙo a kashe shi, kai ta wannan bambam miliyan 5 duk wata, da mai kamanta. Za ka ga mutum ya shiga wannan bambamin. To akwai wani haka ma na addini din, akwai wani wannan zafa wani muna magana da wani ne a Iran ne, da wani malami, sai ya ce akwai wani malami, ba na son faɗi sunan shi, Allah ya rahama shi, Allah ya rasu, ya mufti ne na ƙasan Qatar. To da yana da ra'ayi na taƙrib, yana har ya taɓa zuwa Iran, ya yi magana mai su daɗi dangane da abin da ya gani, abin da ya ji. Sai suna ce mishi, ya shek, sun maka taƙiya ne. Ya ce taƙiya, taƙiya mene? Suna jin tsoron na ne? Ya ana cewa su addinin su daban ne. Ce dai ba wani addinin su daban ne, addinin musulunci ne.
Ya ce kuma na mun yi sallah, sun gabatar da ni, na yi liman, sun bi ni. Suka ce, "Ya Sheikh, taƙiya suke maka." Ya ce, "Wani taƙiya? Ƙasar su ce, su suke da iko, suna jin tsoron na, ni ina da mene?" Yana ta magana mai daɗi, kawai kwatsam sai birkice, ya ce Iran kawai suna shi'a ba addinin gaskiya ba ne, suna kaza, sai ya dinga suka. Sai aka ce, "Mai sa Sheikh, ya kuma kai da kake wannan magana mai daɗi, ya kai za ka birkice kuma ka zama haka?" Sai wani ce, "Bari kawai, wannan Sheikh ɗin gaya maka." Wani ke faɗa, ya ce miliyoyin daloli ake bashi. To ba nan magana take ba, wanda da ke gaya ma wani shi sai ce min, sai wani sai ce wala shi ma da za a bashi miliyoyi irin wannan, komai ake so ya faɗa zai faɗa. To sai daga baya sai taɓa wani shek ɗin haka, shek haka sun ce wannan da kace wannan da ya ce ko nawa aka bashi shi ma zai irin wannan maganganu, shi'i ne ko sunni? Ya ce shi'i ne. Tir akwai mutane haka nan, wasu wani akan kuɗi zai yi komi. To wasu haka nan an aka biya su sai mutum ya birkice, an biya shi. Yanzu wa'annan wa'anda suke bambamin nan duk biyan su ake su ta maganganu marasa daɗin ji, wai har tarihi ma za a murguɗa a ce ɗa ne ya haifi uba. Ka taɓa ganin ɗa haifi uba? To haka suke su bi ta mana. To kuma in an zagi wannan sai wannan ya yi zagi shi ma, dama abin da suke so kenan. Na ga an sa clip ɗin wata mata tana ci tana zagin, tana cewa su Fulani suke da arziki. Ko ga wannan clip ɗin ba? Wata mata giyan Abba Gida Gida tana zagin Kaɗo. Yawa ce to dama irin abin da suke so kenan. Sai suna cewa to kun gani gashi nan ta zagi Kaɗo, ta ce shi bai da asali, shi ne shi matsiyaci ne, su Fulani su suke da arziki, suke da kaza, suke. To raddi take ga wanda ya ce su matsiyata ne, su Fulani matsiyata ne, ba su da komai. To wanda ke cewa su ke da arziki. To dama irin abin da ake so kenan. In an zage ka, karama. Idan wannan ya zagi wannan, ya zagi wannan, nan gaba sai a mene a kwama. Shi wanda ya hada mai zai yi, ya ce ya yi dariya, ya yi dariya. Shaidan abin da bukatan shaidan kenan, abin da yake so kenan. Dama abin da ake so kenan. In ka ji wannan yana zagi wannan, ya zagi wannan, dama ana son ya rama ne. An ce maka matsiyaci, ka ce su ne matsiyata, kai ma shi kenan sai a fara faɗa. Abin da suke so kenan, ai kashe kashe. Mu abin da muke ce musu, gane yadda kuka ga kamar Iran nan kuke kallon ta, su mutane suna ce mata Shi'a ne komai komai, su mutane ne yadda kuka kasan Hausa haka suke. Amma duk abin da ya je kasan sun karɓe shi. Da can suna da addinin Zardusta. Yahudawa sun je sun zauna, su Yahudu ba sa shigar da mutum addinin su. Isra'iliyawa sun shekara wajen sama da 2000 da zuwa can, amma su suna addinin su ne su kaɗai, ba su shigar da mutum addinin su. Su kabilan su ne Isra'iliyawa. Sannan sai Nasara su ma suka je, su Nasara su ma je kamar wata kabila ne su wayannan mutanen ƙasar nan, me ake ce masu? Wannan ƙasar da shi kusa da Azerbaijan, wanda yanzu 'yan uwa mata nan suke biya su zo. Mene sunansu? Armenia. Eh, Armeniyawa ne su. Armeniyawa su suna tinkawo, suna cewa Isa Almasihu ma wai ba Armenia ne, wai da Armeniyanci ma yi magana. To su duk cikan Armeniya kusan duk cikan su Masihiyawa ne. To su ne asalin zuwan su Iran, sun je ne a matsayin ma'aikata, sun yi gine-gine zayin, sai su suka fara. Su har yanzu in ka ga Kirista a Iran za ka samu ba Armenia ne, Armeniyawa ne. To sannan sai kuma addinin da yake dan sanada can, addinin Zardusta, Majus. To da musulunci ya zo, mafi yawan mutane da Majusawa ne. Su Majusawa duk sai suka zama musulmi mafi yawansu. Amma yanzu akwai 'yan Majusawan, ba su da yawa, kaɗan, amma mafi yawa duk an zama musulmi. Amma yanzu kaga za ka ga wasu suna zagin, ai suna zagin mutane, sai su ce musu wai Majus, wai zagi suke musu. Amma to ko da Majus ne a da ya zama musulmi, wai sai mene kuma?
Ba yanzu shi musulmi ne ba? To sannan sai kuma bayan zuwan musulunci ya kafa daram, wa'in suka je duk wanda ya je sai su musuluntar da shi, kamar Imagol da na ce muku maguzawa ne masu bautan sama, su ma suka je suka ci ƙasan da suka mallake ta, amma sai aka maishe su duk sai suka musulunta. Kuma kun san asalin zuwan Shi'a Iran? To ai sarkin Mughal ne Ahmad Ahong ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya. Sai ya zama abin ya dame shi, yana son ta dawo. Aka ce ai ba zai ba sai ta aure wani. Ya ce ba yadda za a yi ba ta aure wani ba. Ya ce ai ba, aka ce ba zai ba. Malaman Malikiya suka ce sai ta aure wani, na Shafi'iya suka ce sai aure, na Hambaliya suka, na Hanafiya, duk malaman mazhabobin nan duk suka ce duk sai ta aure wani. Har wasu malaman suka ce ran kai ne ka ba ɗayan mu aurenta, bayan daga ba sai ya saka maka. To shi kenan. Ya ce ba wata mazhaba da ta ce ba sai ta aure wani ba. Sai suka ce eh akwai, amma su waɗannan mazhabansu ba da kyau, ba sa aiki da maganar sahabbai. Ya ce to a kira su mana a ji ra'ayinsu su ma. Suka ce ai wannan ba su kawai, bai kamata ma a kira su ba, su waɗannan kawai makiya sahabbai ne, ba magana. Ya ce a ai yanzu da sharaɗi in malamin su ya zo sai ya yarda, sai kun yarda da abin da ya faɗa sannan zan aiki da suka ce to da wannan sharaɗin. To akwai wani malami fitacce a Iraq, shi malamin Shi'a ne, ana jin ɗuriyansa. Sai aka aika sarkin abin ya aika shi ya zo, ya aika ya kira shi ya zo. To shi kuma da aka aika aka ce je, sai wai ana son ya ba da matsaya ne akan wanda ya saki matarsa saki uku, ya zai za ta iya dawowa ba ta auri wani ba ko kuwa. Sai ya tura ɗansa yaro ƙarami. Shi yaro ne ba kare ɗansa, amma ɗan nan nasa ya kai marhaban ijtihadi tun yana yaro, mujtahidi ne tun yana yaro. An ce wata na ma babansa ya zo yana son zai mashi bulala, zai dake shi akan ya wani laifi, sai ya karanta ayan sujada. Ka sai an karanta shi ayan sujada lokacin, sai baban da ya sujada sai ya danna a guje. To shi sai ya tura ɗansa ƙarami. Yaro, su malamai aka ce babban malamin nan na Shi'a na Iraq gashi nan ya zo. Sai malamai suka, duk malaman mazhabobi suka yi babakere a fada, suka duk suka tsatsara wuri, ya ga inda zai zauna, duk suka tsara wurin, ba ko fili ma a fada. Da zuwa da ya shigo ba fili, duk sun tsatsare malaman, sai can gaban sarki akwai fili, sai ya wuce, sai ya je wajen sarkin shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ne shine babban malamin Shi'a ɗin? Wani yaro suka gani, wannan shine babban malamin Shi'a ɗin? Sun ɗauka su ga wani tsoho daga suka ga wani yaro ne ya zo. Sai ba zan ba ku labarin duka ba, yana da tsawo, don labarin gaskiya yana da tsawo, don a taƙaice zan bayar, yana da tsawo labarin, don akwai abubuwan da ya masa da yawan gaske. Sai suka ce kaga ma bai iya, bai san yadda zai gaida sarakai ba, dubi inda ya zo sai ce maka assalamu, maimakon ya gaishe ka gaisuwan sarauta, kun san Allah sarauta da kuma dubi sai duk ya wuce inda sai je can gaban ka don rashin ladabi. Sai sarki ce to kaji malamai sun ce mai kana da radin da kai, sun ce baka da ladabi, ka zo gabana kuma ka gaishe ni kai tsaye baka. Sai ce, ya ce na farko manzo Allah ce in ka shiga wuri inda ka fara samun wuri nan zaka zauna, to na shigo can baya ba wuri, sai nan gaba, shi yasa na. To na biyu kuma na gaishe ka ne da gaisuwan 'yan aljanna, wanda mala'iku ma haka suke gaida 'yan aljanna, salamun alaikum bima sabartum. To sai na zo ne maka gaisuwan aljanna, to ka fi daga maka gaisuwan 'yan aljanna da maka nasara kan duniya wanne ka fi so? Sai ce gaskiya gara na 'yan aljanna. To shi kenan. To shi kenan sai ya zauna, tun da nan ya samu wuri. To aka ce to yanzu batun saki uku ne aka rama ɗaya, wai saki ne?
Sai fara tambayan su mutanen, wa ya zo da addini nan? Suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan Annabi, zan maku a taƙaice, idan bayan Annabi ya tafi, wani yana iya canza ma Annabi addininsa? Suka ce ba zai yi, saboda haka magana Annabi ita ce final, na ƙarshe kenan, ko ba zai wani zo da mata magana a kankara na Annabi ba. Ko aka yi ta kaiwa da komo akan wannan, duk suka tsaya kan cewa magana Annabi ita ce ta ƙarshe. Bayan da za a yi bayan Annabi ya yi magana, wani ya magana ta kankaran Annabi? Duk aka yadda. Zo malamai Malikiya sun yadda, Shafi'iya sun yadda, Hanafiya duk sun, Hanbaliya duk sun yadda magana Annabi ita ce ta ƙarshe. Sai ce to lokacin Annabi wani ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, Manzo Allah ya kore ta, ya ce ta koma, ba saki. Ya ce tun ina da rai za ku fara irin wannan? Ga hadisin, wani ya rawaito, wani ya rawaito. Haka ne ko ba ka? Suka ce haka ne. Ce to kun ga ba saki ba ne ke. Sannan kuma ce wato shi saki kalma ya ake saki uku a kalma ɗaya, biɗa ce ko sunna? Suka ce biɗa, biɗa, biɗa ce. An gama. To yanzu kun ga Annabi abin da ya to yanzu sai mai suka ce eh haka ne kamar da kace. To amma Sayyidina Umar na ai Umar ya ce daga yau duk wanda ya saki matarsa saki uku. Ai kun ce ku da kun kuka ce magana Annabi ita ce ta ƙarshe, wani ba zai zo ya kankara. Sai ce eh haka ne. To amma shi Umar ya ce daga yau wanda ya saki matarsa saki uku ta taso. Saboda haka yanzu alƙawlu ma ƙala Umar. Ka sha to a ajiye na Annabi kenan, a ɗauki na Umar. Suka ce ito kafi Umar sanin Annabi ne? Sai ai ba batun yanzu, ga abin da Annabi ya yi, na Annabi za a bi ko na Umar? Suka yi shi a sai shi masarki yana sauraro. Ba ko kuka ce magana Annabi ita ce ta ƙarshe ba, ba yadda ai bayan Annabi ya tafi wani ya zo ya faɗi wani abu saɓanin nasu abin? Suka ce haka. To saboda haka yanzu na Annabi za a bi ko na Umar? Suka to na Annabi. Haba, sai sarki ya murmushi. Ya ce ashe yanzu ba sai ta auri wani ba? Ya ce ba. Ya ce ba sai ta auri wani ba. Sai suka ce a ya ce ba sai ta auri mara. Sai shi kenan yanzu kawai sai a ɗaura mana aure da ita sai ta dawo. Sai ce ai ba sai an ɗaura maka aure da ita ba, dama matarka ce. Sai suka ce sai an ɗaura aure tunda ya sake ta. Sai ce masa saki uku a kalma ɗaya biɗa ne ko sunna? Suka ce biɗa. To ana ɗaukan biɗa ne aje sunna? Aka shi Allah ba za a ɗauki biɗa tana aiki ne akan sunna? A to aka ce to yanzu ne za a wurgar, sunna ko biɗa? Suka yi shiru. Sai sarki ce yanzu ba sai an ɗaura mana aure? Ya ce matarka ce dama ba ta saku ba. Haba, ya ce yanzu na ga fiƙihu. To sai sarki ce a gina masa makaranta ya koya mutane. To su har wannan ustazan ko duk suka kai 'ya'yansu ya aka koya musu fiƙihu. To sarki abin da ya ce a yi kenan. Duk sai aka koma makaranta. Asalin Shi'a ta je Iraki. Akwai wani lokacin wani yan tawaye yake cewa wai shi ya san ko Iran ma ai Shi'a ta shiga ne ta je ta mamaye wurin. Saboda haka ya san suna tun da Shi'a ta shigo gidan ƙasar nan wallahi za ta mamaye ƙasar. Amma wai shi sai ai dabara ai adawa da ita, wai shi zai dan adawa ne. Ce to Allah ya sauke maka. Da adawan zaka sai kai ta adawanka. Wato ina ga muna ko ina ban labarin ce su abin da ya shigo musu mai amfani sai su karɓa su mai shi nasu. To ana nan akwai wata lokacin da suka mai da cewa mazhaban Ahlul Bait shine asasin abin da za a amfani da shi a ƙasa. To tambaya za mu tambaye ku, da can addinin Musulunci gadon su ne, jinin su ne tun asali? Yawa suka musulunta. To mazhaban Ahlul Bait shi ma gadon su ne, sun ga gaskiya ne suka amsa.
To mu yanzu abin da ake ce mana, wai mu Hausawa ne, kuma addinin Musulunci ba addinin mu. Wai a haɗa kai da Bamaguje da Bakirista da wai a yi a kan jini, a faɗa da wata kabila sunanta wai Fulani. Ba wai a kore su ba, a kashe su, su baƙi ne. Ko sun shekara ɗari nawa ne a ƙasa. To wannan da'awan na ina ne? Da'awan addini ne? Na tabbatar baya za a yi mutum mai imani wannan da'awa ɗin. Shi musulmi yana neman gaskiya inda take ne ya amsa. Duk inda ka gaskiya sai ka karɓe ta, sai ka amshe ta. Shine abin da wa'annan suka yi, shi yasa kuma suka gagara. Ita gaskiya in ta zo ka fahimce ta, ita gaskiya ba batun gagada ba ne. Menene Allah ya aiko manzonsa da shi? Shine a cikin abin. Ba na gada ba, ba jini ba ne. Addinin Musulunci ba jini ba ne, imani ne, imani da aiki. To shine abin da ke gabanmu yanzu. Ana shuka ƙabilanci. Mun yadda muna da ƙabilu, ba mu ce ba mu da ƙabilu ba, har ma muna wasa. Kawai akan wasan waɗansu ƙabilu, kaga wasu na a wasanni haka, kuma ba damuwa da wannan, in dai ba an ci mutuncin mutum ba ne. Akwai wasan da bayi da kyau. In aka ce ma waɗansu ƙabilu, aka ce masu su wawaye ne, to wannan bayi da kyau. Amma ana wasa ne na wasa, irin na wasa ɗin na aka yi, sai ka gama har ya an yi raha, kamar yadda ake na Bare-bari da Fulani, da Jukun da Fulani, Jukun da Tibi da Fulani, ban san ko Jukun da Fulani suna wasa ba, da sauran wasu irin wannan aikan zama ba damuwa da shi. Amma sunan mu musulmi, kuma Musulunci ne addinin mu. Menene Musulunci? Saƙon da Allah ya aiko manzansa da shi. Intahal kalam. In baka san wani abu ka zo ka san shi kashe shi ma wannan saƙon Annabi ne, aka ce eh, ka duba ka ga ashe saƙon Annabi ne, to menene abin yi? Sai ka ce ba a gada a gidanku ba? Ba sai ka ce a ba haka iyayen mu suka yi ba. Saƙon da Annabi ya zo da shi ne, halas. An gama. Mun gode ma Allah da ya sa ainihin Allah ya shirya da mu tafarkin addini. Wannan ni'ima ce babba. To kar mu zo bayan Allah ya mana wannan ni'ima, mu zo maƙiyan mu su zo su shuka mana ƙiyayya da gaba a kan jini da gado, har mu faɗa mu kashe juna. Ku shi kuma ya dariya, Iblis ya zo mu kashe kanmu, ya zo ya ɗibi dukiya. Dama ba mu yake so ba. Da zarar ka ji mutum yana kiran ƙabila, to dama kamar da Manzo Allah ya ce, "Laisa minna man qatala ta'assuba." Wanda duk yaƙi da don ƙabilanci ba shi daga cikinmu. Yaƙin ƙabilanci ba namu ba ne. Rigiman ƙabilanci ba namu ba ne. Yawwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba mu ce muku ba shu'ubu. Allah ta'ala shi yi shu'ubu da qaba'il, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Duk cikan kullukum min Adam wa Adam min turab. Khalas. To, na fata wannan taujiya da muke ta ƙoƙarin mutane su ginu akai kenan, akan mu ginu akan mu al'umma ne. To na'am, kai kace ma, ai kuna cewa har da wanda ba musulmi, ce eh, har da wanda ba musulmi. Ai wanda ai ba ana tilasta mutum ya zama musulmi ba ne. In shi ba musulmi ne ba, shi yana da nasa addini, yana yin abinsa. Zaman wuri ɗaya haɗa mu ko? Ya nasa mu namu. Ya wuce hakan. To, shi kenan, insha Allah, da yake da fatan Allah ya sa mu amfana. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.